Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, masu ta maganan Owo Daily, Owo Daily, a yi musu bidiyo, a yi musu bidiyo. Ga shi nan. Zan yi kamar yadda kuke gani kuma na yi alkawarin zan yi to. Wato shi dai Owo Daily a taƙaice aikinka shi ke baka kuɗi a ciki. Ba wani task za ka yi ba, ba wani abun nan ba, iya aikinka shine abun da ka yi za a dinga biyan ka, kuma idan ka tara 5,000 za ka iya yin withdrawing. Withdrawing ɗin shi kuma ana yi ne ranar Alhamis. Ranar Juma'a za su dropping ma mutum. Idan har ba ka yi ba ka bari har ran Juma'a, so ko ka yi withdrawing ba zai sauka ba har sai ya kai wata Juma'ar. To da farko dai in ka shiga ka yi register ka biya kuɗi ko dai 3,000 ko kuma 13,000, duk wanda ka biya. So idan 3,000 ka biya, ayyukan da za ka dinga samu za ka ga ƙanana ne. Idan kuma 15,000, 13,000 ka biya, za ka ga ayyukan da za ka dinga samu suna da girma. So idan ka shiga ya nuna maka page kamar haka. Za ka kula da nan, ka zo ka duba nan ga wasu layuka nan guda uku wanda idan ka taɓa su za ka ga irin activities da suke ciki. Ga jobs, ga wallet, ga Owo Daily Plus wanda shine na wa'inda suka biya 13,000 ɗin nan. Ga invite. Invite shine inda za ka shiga ka ga link ɗinka in kana so ka inviting ɗin wani yayi a ƙasanka. Ga shi nan da sauransu. So wannan jobs ɗin nan in ka taɓa kan shi zai fito maka da abubuwa kamar haka. Ga shi nan available jobs. Idan kana so ga shi nan available jobs za ka shiga ka yi, nan ne za ka shiga ka yi ga ayyukan da kake da za ka yi. Nan finishing jobs shine ayyukan da ka riga ka yi ka gama. My posted job shine kuma wannan daban ne, sai dai in kai ne za ka ba da aiki a cikin Owo Daily ɗin. So kamar wannan yawanci dai abin da ake buƙata shine wannan sababbin ayyuka da za ka yi a baka kuɗi a biya ka. Su ne wa'innan gasu kamar haka. Shi dai Owo Daily hanyoyi biyu ne samun kuɗi a ciki. Daga ka yi aiki, ka yi aiki ma mutane da suke son yin aiki a ciki a biya ka, sai kuma ka yi inviting ɗin mutane. In ka inviting ɗin mutum in yayi register a ƙasanka shi ma za a biya ka commission na kawo shi. So misali kamar wannan na farkon nan idan muka duba, za ka zo ka duba ka ga gashi nan job, za ka ga gashi wannan aiki ɗaya kenan. Gashi nan in ka ga job follow on TikTok shine abin aikin shi kenan da yake so a mai. Ai following ɗin shi a TikTok ga adadin mutanen da yake buƙata mutum 600 shine wannan. Mutum 600 shine yake buƙata. Gashi nan an sa mutum 223. So ga abin da zai biya duk wanda ya mai aiki shine ₦15,000. So yanzu in kana so ka yi wannan aikin sai ka danna apply. Ga apply nan wannan yellow rubutun sai ka danna kan shi. Idan ka danna kan shi nan ne za ka je ka ga ga irin abubuwan da yake buƙata sai ka zo nan. Yanzu nan na farkon nan za ka ga wancan labarin shine maimaita a nan cewa workers needed ga sunan 600, workers applied 224 su ne suka riga suka yi. Gashi nan job ID kuma gashi nan. So abin da za ka zo ka duba shine wannan na ƙasan inda aka sa job instruction ɗin nan, job instruction shi za ka duba. Kowane aiki yana da nashi instruction ɗin. So sai ka duba ba me yake so a yi mai. Gashi nan click on start job na farko kenan. Za ka danna kan wannan start job ɗin nan. Sannan ya ce follow the account page ne posted Prince menene gashi nan sunan shi kenan. Abin account ɗin da yake so ka yi following shine za ka ga sunan shi Prince gashi nan. Ikara menene sunansu ne na 'Yan abun ga. So idan ka ga ka je ka yi following ɗin shi, shikenan. Bayan ka yi following ɗin shi, sai ka zo ka duba nan proof needed by employer. Abin da ake buƙata a wajenka bayan ka riga ka yi aiki shine submit your account name and screenshot of proof. Bayan ka yi following ɗin shi, sai ka yi screenshot na wannan page na TikTok ɗin da ka riga ka yi following. Idan ka yi, sai ka zo ka yi screenshot ɗin shi. Bayan ka yi screenshot ɗin shi, so sai ka zo ka rubuta TikTok, gashi nan, submit your account name. Sai ka submitting account name ɗinka a nan. Ga inda za ka rubuta account name ɗinka a nan na TikTok kenan. Za ka rubuta username ɗinka na TikTok a nan. Bayan ka rubuta shi, sai ka zo nan, ga nan inda aka rubuta choose file, choose file, sai ka danna. Idan ka danna, zai kai ka cikin hotunan wayanka. Daga nan sai ka ɗauko, me yake da suna, sai ka ɗauko hoton da ka yi screenshot, sai da ka taɓa shi zai zo ya hau nan. So bari mu gwada yin wannan aikin. Bari mu taɓa start job. So gashi nan ya buɗe, ya nuna mana gashi nan, ga asalin sunan shi nan. So idan mun gani haka, sai mu zo mu sa, bari in sa open TikTok. Yauwa, gashi kamar haka. Inda ya buɗe nan kawai sai in taɓa following. Idan na taɓa following, zai kai ni TikTok, sai in je in taɓa. Bayan na taɓa, na yi following ɗin shi kenan. Bari in taɓa mu gani open.
Harkar gidansu kowa ya tsarin.
So idan kana ganin ba zai maka ba, sai ka yi kawai copy na sunan shi, gashi nan. In ka yi copy, sai ka sa follow, sai ka sa open TikTok. Ba dole ba ne dukkanin ayyukan su zama haka suke. Kawai sai ka zo ka yi searching. Idan ka yi searching, sai ka yi posting. So gashi nan kana searching, gashi nan. So sai ka zo ka yi following ɗin shi. Bayan ka yi following haka, so shi kenan, sai in zo in screenshot. Ba wani abu ba ne mai wahala. Da na yi screenshot, so sai in koma cikin aikin. Sai in dawo cikin Odaily ɗin, sai in yi back, in yi back. Gashi nan, sai in zo in bashi abin da yake buƙata nan. Username ɗina shine Abu Abdullah 17. So nan kuma sai in zo in saka mai wancan screenshot ɗin da na yi. Sorry. So ga screenshot ɗin nan, sai in taɓa. Kawai da na taɓa, gashi nan yanzu ya hau. Nan ga screenshot ɗin da na yi shine a nan. Nan kuma ga username ɗina. So da na gama kawai sai in zo in sa submit. Gashi nan submit. Da na danna submit ɗin nan, so kawai shi kenan na yi wannan. Na gama wannan, kaga ya riga ya tafi. Kawai sai in zo in ɗauki wannan, gashi nan follow on Twitter. Shi kuma aikin shi shine a following ɗin shi a Twitter. Gashi yana buƙatan 600 people, an samu 340. So shi kuma abin da zai biya shine 20 naira. So sai ka zo ka taɓa apply shi ma. Kana taɓa apply, yanda za ka yi kawai sai ka zo nan ka karanta me yake buƙata. Job instruction ɗin nan very important. Dole ne ka karanta ka ga me yake buƙata, ka ga za ka iya yi ko ba za ka iya ba. In ka ga abin da ba za ka iya ba ne, ka bar mai kayan shi. Kuma abin da za ka iya ne sai kai. Kaga wannan ya ce click on start job, follow Apostle Prince wane ne, gashi nan. Kawai abin da za ka yi, kai following ɗin shi. Bayan ka yi following ɗin shi, kawai sai ka zo ka yi drop your username, enter your, I mean, after you follow. Kawai sai ka zo ka dropping nan, kawai baya buƙatan wani screenshot. Abin da za ka yi kawai, za ka zo ka rubuta username ɗinka na Twitter a nan. Da ka rubuta username ɗinka na Twitter kawai, in ma ka yi screenshot, ka zo ka yi mai submitting a nan. Daga nan kawai sai ka zo nan ka yi submitting. Ka yi submitting kawai shi kenan. Da ka yi submitting ya ka gama. So yanda ayyukan suke kenan. Haka suke, ba wai kuma na 20 naira, 15 naira kawai ba ne fa. Akwai ayyuka da dama wanda za su yi. Akwai wanda ya fi haka, kamar misali wannan 15, 15, 15, duka wayannan.
Ai haƙuri dai don bidiyon ya ɗan yi tsayi yauwa. So ka ga wannan 150 aikin. So in ka je ka duba, gashi nan job download alert app by Women Bank, by Wema Bank, iPhone use only. Waɗannan masu iPhone ne kawai za su yi, suke yake da buƙata. Subscribe, like and comment. Aikin da za a mai kenan. Follow on Twitter, follow on Instagram, YouTube subscription. So ga su nan dai. Idan ka wani lokaci za ka ga sun sa ayyukan da yawa. Abun da ka gani da safe daban, abun da za ka zo ka gani da rana daban, abun da za ka gani da daddare shi ma daban. Yawanci suna caccanza ayyukan. So wannan kawai shine ga inda za ka zo ka samu kuɗin da kake samu a nan. A nan za ka dinga tarawa da ka ga nan ka kai 5,000 da 5,000 da ya kai 5,000 kawai za ka zo sai ka yi withdrawing. Za ka zo ka nan. Still za ka zo nan wajen layi ukun nan idan ka taɓa ga shi nan sai ka zo ka taɓa nan. So za ka zo ka taɓa nan wallet, wallet ga shi nan in ka taɓa wallet sai ka zo withdraw. Da ka taɓa withdraw kawai shi kenan ga shi nan zai nuna maka balance ɗinka. Ga balance ɗinka, ni nawa bai kai withdrawing ba. Na riga na yi withdrawing. So sai ka zo ka yi, zai nuna maka ga shi nan minimum withdrawal 500, withdrawal fee 5% suke cirewa. Shi kenan kawai zai nuna maka yanda za ka taɓa kawai nan saboda bai kai withdrawal ba ne shi ya sa bai nuna mun ba. So kawai sai ka yi withdrawing. Ina fatan an gane.